Rahmatullah. A gurguje, kamar yadda wasu suka buƙaci a yi musu bidiyo akan wannan terminal na Flutterwave POS, wanda kamar yadda muke gani smart Android ne, kuma version ne wanda yake mai kyan gaske. Kuma Flutterwave mun sani cewa sanannen kamfani ne, sa'annan kuma sun yi integrating wannan POS nasu da abubuwa da dama. A matsayinka na mai POS ko kuma ɗan kasuwa, wannan kamar wani flyer ne ma wanda za a iya yin shi a matsayin banner ka sanya shi gaban shagonka, domin za ka iya accepting payment ta kowane irin method da card, kowanne dukkanin ATM card da ake amfani da su a Najeriya kamar Verve da Visa da Master. Sa'annan akwai eNaira, wanda wannan shine POS na farko a Najeriya da aka yi integrating ɗin shi da eNaira, wato Flutterwave POS shine POS na farko da aka yi integrating ɗin shi da eNaira. Sa'annan za a iya tura maka kuɗi ta bank transfer, kuma za ka gan shi ta cikin wannan wallet naka na shi Flutterwave. Sannan ta USSD ana iya a tura maka, akwai USSD code nasu. Sannan akwai QR code scan da za a iya scanning a tura maka kuɗi. Dukkanin wani method na tura kuɗi da ake amfani da shi a duniya, za ka iya amfani da shi a tura maka kuɗi ta wannan smart Android version na Flutterwave POS. Saboda haka zan, kamar yadda na alkawarta cewa zan yi mana bidiyo ɗin yadda tsarin ta yake kamar yadda wasu suka buƙata. Kamar yadda muke gani yanzu, idan muka buɗe cikinta za mu ga gashi akwai Android ne kamar yadda na faɗa. Sa'annan daga can ƙasa akwai wurin agency banking, wato nan wurin kenan. Agency banking shine wurin abin da ya shafi da harkokin da zaka yi na shi wannan Flutterwave kenan. Idan ka shigo, abin da zaka gani shine zaka sanya email address naka da kuma password. Saboda haka idan ka shigar da email address da password, zaka yi clicking login. So akwai bayanai da muke buƙata ga duk wanda yake so zai zama agent ko kuma merchant ne, dan kasuwa da yake so yake amfani da POS nashi, da POS a shagon shi, zai turo da waɗannan bayanai, za a yi mai register, a yi integrating din wannan POS da bayanan shi, wanda wannan baya wuce kwana 2 insha Allah. Ya ɗau tsawon lokaci kwana 5, wanda za ka ga wani kamfani din idan kana buƙatar POS zai iya ɗaukan wata 1, wata 2 ma ba a kawo maka ba, amma mu ba zai haura kwana 5 ba insha Allah za a kawo maka POS naka. Don ko waɗannan POS din yanzu da yanzu haka yau za su zama ready insha Allah, za a miƙa wa masu su. A jiya suka yi payment nasu, kwana ɗaya kenan. So a yau za su zama ready insha Allah, za a miƙa musu. To within 2 days insha Allah POS ɗinka ya zama ready. Za mu baka details naka. Za ka iya forgotten password, za ka iya forgotten password akwai cikin shi wannan, za ka iya yi ta cikin shi wannan application ɗin, za ka iya yi ta cikin shi POS ɗin, za kuma ka iya yi ta cikin application nasu, wanda za mu nuna wa mutane shi wannan application insha Allah da za su ɗauko a cikin Play Store. A yayin da bayananka suka zama ready, kamar yadda na gaya mana, bayanan ba zai ɗauka sama da kwana 2 zuwa kwana 5 ba insha Allah. Za a baka terminal naka inda zaka shigar da email naka da password da ka bayar aka yi maka integrating da shi. Kuma zaka iya forgotten password, ka canza password idan ma kana ganin wannan password ɗin mu mun samu misali access da shi. Zaka yi login. Da zaran ka yi login, ok, akwai connection da na so nuna mana yanda tsarin connection ɗin yake ne. Ana iya ka sa mata SIM card a cikinta. Kamar yadda na faɗa mana, smart Android ne, akwai inda zaka shigar da SIM card a cikinta kamar sauran POS. Sannan kuma akwai inda zaka iya connecting da Wi-Fi na kamfaninka ko kuma na office ɗinka ko kuma na wayanka. Kamar yadda muke gani yanzu, zan yi connecting da na wayana ne ma. Idan ka kunna data, ka kunna, ok, zaka kunna hotspot a nan, zaka kunna hotspot a wayanka kenan. So a nan kuma zaka zo sai ka yi connecting da shi wannan. Zaka ga idan ka yi searching zai nuno maka available Wi-Fi. Kamar yadda muke gani, gashi nan Infinix Hot 9 Play shine wannan wayan da yake hannuna kenan. Na kunna hotspot nashi, gashi nan yayi connected. So that na taba connecting kenan a baya. Idan baka taba connecting ba, za ka yi clicking kan shi, za ka ga inda password ya nuna maka, shigar da password naka sai ka yi connecting. So idan ka yi connecting hotspot ɗinka, akwai network kenan, ta samu access da network. Saboda haka gashi nan kamar yadda muke gani yanzu ya dawo wurin, mun dawo cikin wurin da za mu yi login. So idan ka shigar da wannan email naka da kuma password, kuma already tana da access da network, ko ka sata SIM ko ka yi connecting Wi-Fi, saboda haka sai ka yi clicking. Kamar yadda muke gani, gashi nan yana login. So da zaran ya buɗe maka, za ka ga gashi nan ni yanzu ya ce "Hello Nura Alhassan". Za ka ga ga balance ɗinka nan da kake da shi, za ka ga balance ɗinka da kake da shi. Sannan kuma ga wurin withdraw, ga wurin transfer, ga wurin balance, wato inda za ka yi checking balance kenan. Abubuwa da yawa ake da ita. Za ka iya paying bill da ita, za ka iya sayan airtime, wanda kowanne kana da benefit kamar yadda kake sayan recharge card kake sayarwa, duka za ka ke samun benefit a bills da za ka ke biya da airtime. Ga withdraw, ga balance ɗinka, ga kuma transfer idan kana so ka tura kuɗi. Sannan ga wurin da za ka yi printing wani receipt da baka yi printing ba da sauransu. Kamar yadda muke gani yanzu, misali idan ka shiga wurin print, Abin kawai da za mu iya, kaga gashi print last transaction. Za ka iya printing ɗin last transaction. Idan baka yi printing ɗin shi ba, za ka iya printing by reference number, ka shigar da reference number ka yi printing, ko end of the day. Sannan akwai inda za ka iya shiga ma ka ga transactions ɗinka gaba ɗaya da kai, ka yi printing nasu. So wannan shine yanda tsarin POS ɗin yake. Tana da tsarika masu kyau gaskiya. Kamar yanda muke gani, duk transactions ɗinka idan ka shiga za ka gansu a nan wurin transactions ne. Wannan account ɗin da na shiga yanzu babu wani record na transactions a kansa, domin POS ɗin kamar yadda na faɗa mana sabuwa ne. Kamar yanzu misali a nan wurin idan ka yi clicking print, kawai don nuna mana yanayin yadda take printing. Bara mu kunna haske na kyamara ɗin saboda mu ga printing ɗin. So duk wani abu nata yana tafiya sharp sharp, babu wani damuwa. So kamar yadda muke gani, na gwada printing na parameter ne. Ga parameter ɗin nan, terminal ID, merchant name da sauransu. So sannan kuma misali yanzu zan iya gwada mana wani abu, duk da cewa ba a yi mapping nata ba, wato ba a yi mapping ɗinta da kowane account ba. Ita wannan POS ɗin sabuwa ne kamar yadda na nuna mana. So idan misali yanzu kana so ka yi checking balance ɗin da shi wannan checking balance, ko da ba a yi mapping ɗinta ba, ba a yi linking ɗinta da kowane account ba, kana iya ka yi checking balance. Kamar yadda muke gani yanzu na yi inserting card. Misali ina so in yi checking balance na wannan account ɗin. Idan na yi clicking wurin balance, kamar yadda muke gani, gashi na yi clicking balance. Ok, hannun bai kai wurin ba. Gashi balance. So gashi nan zai nuno ma check balance. Saboda haka idan ya nuno maka wurin check balance, za ka yi clicking wurin check balance ɗin nan. Kamar yadda muke gani, gashi nan yana reading card ɗin, yana reading card. So zai ce ka shigar da password naka, wato pin naka na ATM card ɗin da za ka yi checking balance nashi. Saboda haka za ka shigar da wannan pin ɗin naka kamar yadda muke gani. Da zarar ka shigar da wannan pin na transaction naka, ka yi clicking OK. Idan ka yi clicking OK, bayan ka shigar da pin na transaction naka na wannan ATM ɗin, zai nuna maka balance. Kamar yadda muke gani, gashi a balance ɗinmu muna da 182,768 a shi wannan account ɗin da muka sanya ATM ɗin shi kenan. So idan kana so kai printing, kawai zaka danna print. So procedure ɗin ɗaya ne ga kowane irin transaction. Yanzu kun ga gashi yayi mana printing. In muka duba za mu ga gashi na Gabas Global Ventures shine sunan account ɗin da muka yi amfani da shi yanzu. Gashi nan approved, ga balance ɗinmu nan a faifa. Kuma muna son mu cikin mutum checking balance ne. To haka transaction na withdrawal da transfer, duk transaction ɗin da kai zaka samu cewa zaka iya printing receipt immediately. Zaka cire receipt ka bama mutum cewa shaidan transaction ɗinsa, ko yayi approved ko yayi decline. Sannan akwai network mai ƙarfi ma wannan terminal ɗin, gaskiya ba a samun transaction yayi decline. Kamar yadda muke gani, suna ma proud da wannan cewa ko da network yana da ƙaranci, su transactions ɗinsu baya failing insha Allah. Allah ya taimake mu.